Alahiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min adh-dhalili tusiru bisiriha qauma wa tugri. Duniya, Allah ka gyara zuciyarmu. Mutum ya ce baya saka tufafi sai wanda ya fito daga kamfani kaza, kuma ya oda, ya tulubuha minhum shakhsiyan, zai nema shi karan kansa, ya nema wa kansa, liyastati'a an yatamayyaza biha an gairihi, ya samu ya ainihin wato bambanta da wasu, ya bambanta da al'umma, ya zama ya fi kowa. A ce ai wannan wane ne, kuma shi kenan an faɗa. Dama ya yi ne don ai mai, don a faɗa a ce wane ya fi kowa. A nuna maka jaka a ce naira miliyan 1 jakar, jaka hannu fa, jaka hannu wai naira miliyan 1. Sai ka rasa wai me za a ɗauka jakar, jaka irin jakan matan nan fa naira miliyan 1 take. Eh? Jaka hannun miliyan 15. A wannan ba hankali ciki, babu hankali, mutum bai kallon lahirarsa. Jaka hannu na mace wai an sa mata kuɗi naira miliyan 1. Me ya jakar, me ya a cikinta? Eh? Ba komai, aikin banza ne wallahi, ba komai ciki. Kawai so take a nuna ta ce wance fa jakar ta fa kaza ce, takalmin ta fa kaza ne, kaza ɗin ta fa kaza ne, iyakarta kenan fa. To kaji, ya ce fa in lam yakun hadha huwa tarafu bi ainihi, idan wannan ba shi ba ne wadaƙa da son duniya, fa ma huwa tarafu idan, menene wadaƙa kenan? Wannan abin da ake shine wadaƙa, shine son duniya. Nahnu ma'muruna bi an nalbasa ko an nalbasa thiyaban hasana. Allah ya umarce mu mu sanya tufafi mai kyau, tadullu ala ni'matillahi alaina, tufafin da zai nuna mun gode wa Allah, lakin fi hududil i'tidali wal iktisadi. Ana ganewa, ya zama yana da iyaka da kuma takaitawa. Ana son mu sa tufafi mai kyau, ana son haka, amma a kiyaye. Yanzu idan wata ta riƙe jakar naira miliyan 1, wata ta riƙe jakar 500,000, wata ta riƙe jakar miliyan 10, malam in ba mai ilimin abin ba bai iya ganewa. Kila ma mai ta 500,000 in ta fi su iya tafiya a fi ganin tata a kan tasu, ko ba haka ba ne? Mu gaya wa kanmu gaskiya. So don haka mu ainihin taka tsantsan mu kiyaye. Ba wai kar ka je ka ce na yi fatawa rigar 200,000 an wuce, a'a ba fatawa na yi ba, na faɗi fahimta na. Ni dai ina ganin riga dai ta naira 50,000, 100,000, 200,000 ta ishi mutum, sai dai ko in sadaka aka baka. Amma in ba haka ba, baka da wani abin da za ka yi da kuɗin. Ka sa rigar 100,000, ɗaya 100,000 ka sa ta ina? A masallaci. To amma yanzu gaskiya an gano mu, ko ba haka ba? An gano mu. Shi yasa bature da ya gano 'yan duniya ne mu, idan ya maka Toyota sai ya ce maka 2020, 2002, sai ya ce maka ya yi ta 2003, sai ga fitilu kawai ya canja, sai ya yi ta 2004 ya canja fitilu, sai ya ta 2000, duk abu ɗaya ne kawai, ya dai gano baka da kan gado, shi yasa yake yin me abin haka nan. Ba haka suke mana ba? Yanzu misali ka kalli wannan motar Toyota Corolla, a ce maka wannan 20 kaza, wannan 20, in ka kalla wai mai bambanci? Fitila, ko ba haka ba? In ban da shi me za a nuna? Abin da ya shi ne kawai dai idan aka rena mutum sai a ta wasa da me, da kwakwalwarsa. Don haka an ba mu dama mu sa tufafi mai kyau, mu shiga mota mai kyau, mu shiga gida mai kyau, amma kada mu wuce shari'a. To kaji an samu daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabin Allah yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai girman kai, ko da ƙwayan zarra ne, wannan ba zai shiga aljanna ba.
Qala rajulun, sai wani mutum ya ce, innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa naluhu hasana. Ya Rasulallah, mutum yakan so rigarsa ta zama fes, takalminsa ya zama fes, wannan ake nufi da girman kai? Sai annabi ya ce, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne kuma Allah yana son kyau. Da haka idan kai kyau, ba kaɗai matarka ba, ka burge Allah kuma ka gode wa Allah kenan. Sai dai girman kai, alkiburu, girman kai, batarul haq, watsi da gaskiya, ture gaskiya, ƙin karɓar gaskiya, wa ghamtun nasi, da ainihin wulaƙanta mutane. Wulaƙanta me? Mutane. Wannan shi ake cewa girman kai, batarul haq wa ghamtun nas. Qala Abul Faraj ibn al-Jawzi, Abul Faraj ibn al-Jawzi ya ce, kana salafu yalbathuna thiyab al-mutawassita, magabata suna sanya tufafi ne tsaka-tsakiya. Misali, ana yayin riga naira 200,000, ga ta 150,000, ga ta 100,000, magabata sai su sa ta tsaka-tsakiya. Ana ganewa? Ba sa ƙurewa kuma ba sa ainihin gazawa, ɗan dai tsaka-tsakiya. Eh, lal mutrifa, ba wasu suna saka riga bace ta harkar duniya, wato wadaka ko walad dauna, sannan ba suna saka wato riga bace wulakantatta. Wa yatakhayyaruna ajwadaha lil juma'a wal eid, sukan zaɓi rigar su mafi kyau su ware ta dan zuwa juma'a da kuma idi, wali liqa'il ikhwan, da kuma in za a haɗu da yan uwa. Misali, lokacin wani taro da za a yi, in za a yi wani taro da yan uwa, to yana da kyau ka ɗauko rigarka mai kyau ka sa, kai ma a ganka a cikin kyau. Kamar za a ɗaura aure ko za a yi wani taro, ko sai a ga ka ɗauko riga mai kyau. Wannan abu ne wanda yake da ainihin matuƙan mahimmancin gaske. To wannan kenan. Yake cewa ina ne? Walam yakun takhayyur al-ajwada indahum qabihan, ba wai a wajensa zaɓar mafi kyau a wajensa yana nufin su zaɓi mummuna ba, a'a, mai kyau ake zaɓa. Wa amman libasu alladhi yazri bi sahibihi, tufafin da yake kaskanta mai shi, fa innahu yatadammanu izhara zuhudi, ya kunso bayyana gudun duniya, wa izharal faqari, da ainihin nuna talauci. Ka je ka saka riga a yamutse, ka sa ko wanda baya guga, shi gani yake imani ne a ce baka guga. Kun bayyanta? A'a, ka riƙa yin guga. Yanzu zamanin mu ba zamanin guga ba ne? Zamanin Annabi sallallahu alaihi ana guga ne? Akwai ma abubuwan gugan ne? Amma yanzu zamanin mu akwai me? To sai ka yi daidai da zamanin ka. Kar ka zo a wulaƙance a yamutse. An gane? Ba nan ana nufin dan an ce ka guji duniya kuma ka zo a wulaƙance ba a yamutse. A'a, amma dai riga kar ka wuni wuni guda kana wanka a bayi baka fito ba. Ka zo ka wuni kana shafa mai, ka zo ka wuni kana goge riga. A yanzu ka koma bawon tufafi. Dan dai sesa sesa kuke cewa ko? Yawwa, komi dai a ganka da kyau, amma kada a wuce iyaka. Hai, musulunci malam, mu gode wa Allah da yin musulmi, komi ya zama iyaka. Kuma kaga rigan nan ta yan boko, rigan nan yan babbaku mai suke yawwa, coat ko suit, kai ashe tsada gare ta. Ni dai ba ta burge ni. Ai wani da ya ce ya siyo tashi, na ce kai, kuma yana da su da yawa, wajen 800,000 da ya babbaku riga da babbakun wando waɗannan da ai an gane da an samu menene wata farar riga da ake haɗawa, sai wata igiya da ake shaƙe wuya, naira 800,000, kuma yana da su da yawa. Hey, kaga gara da Allah ya sa ba ni da alaka da wannan riga. Eh, ka cire naira 800,000 ɗin ka miƙa da kyau da riga a baka, kai dai ba lada za ka samu ba, kuma dai ba ta sa ka farin jini cikin al'ummarmu, ko ba haka ba?
Wanda suka san darajarta.
Sai cikin wanda suka san darajarta. Idan ya je cikin turawa, Allah ya ji kan Tafawa Balewa, Allah ya ji kan Sardauna, bayan Allah. Malam suka ƙiyarda turawa nan su juya su. Ka sa rigar ka ta gado, ni ma in sa tawa ta gado, a zo a buga turanci. Tafawa Balewa malam ga turanci kamar ɗan sarauniya, amma yana nan da rawaninsa, yana nan da babban rigarsa, kuma dole haka zai fito mota yana takawa ɗaya ɗaya ana sara mai, suna mai kallon biri yana musu kallon ayaba. Ko ba haka ba? Amma yanzu fa manyan mu sun biye masu. Wani idan ya sa wannan kayan fa baka gane shi sai in shi ya maka magana. Ci ah, wane ne? Ikon Allah. To wannan riga fa da kake ganin ta, ka bar rena ta, ta 800,000 akwai. Haka dai ya faɗa, Allahu alam. 800,000. Ƙila dai tana maganin sanyi, ƙila in sanyi ya yawa. Ni dai ban san alfanunta ba, amma wani a wurin shi ta iya alfanu. Amma ba haram ba ne, ba haram ba ne, ba haramci. Illa dai malam za ka sa rigar gidanku ka sa, ka zauna lafiya. Allah ka gyara zuciyarmu. To dai wannan shine ya ce kar ka sa rigar da take nuna wani zuhudinka da talauci ta hanyar ya mutsewarta. Wa ka annahu lisanu shakawa min Allah ta'ala, kamar kana kai karan Allah. Ana ganewa? Wala akwai wanda malamin islamiyya ne, duk tare muke koyarwa, albashinmu ɗaya, amma kullum kayan shi idan aka tashi ba da sadaka shi ake ba, saboda a wulaƙance zai fito, riga a yamutse, takalmi ya cinye. Kuma ni na fi shi nauyi, yana da mace ɗaya, yana da mace uku a lokacin nan. Kaga na fi shi nauyi, na fi shi yawan yara, amma bai yiwuwa ka ba kanka a yamutse sai a rena mu. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu wata rana da ya wuce, malam ya kira shi ce kai malam zo nan, tunda shi uba ne gare mu gaba ɗaya. Ya ce daga yau in dai baka da rigar mutunci kan sake ganin ka wurin nan. Shi wannan wani irin abu ne? Me kake da albashin da ake baka? Dukkanmu nan abu ɗaya ake bamu. Ya aka kai tufafin da zaka sa baka iya sayi? To kaga wannan kuma ba daidai bane, kamar kana kai karan Allah ne. Jama'a mun lura? Yawwa, kar ka zo ka sa hula dukun dukun, ₦500 ake wankin ta 1000. In an wanke maka za ta iya sati baka sake wankewa ba. Eh, in ma ka iya dubara sai ka sai akwai hula na nan da suke izgili wai taɓa ni ka ji hadisi. Misali in ka za ka wajen kwalliyar ka sai ka sa hular ka mai, in ka dawo sai ka cire ka aje, ka ɗauko wancan kubul sai ka ɗan sa. Bi ma'ana dai kar ka zauna da dattin hula. Dattin hula ba imani ba ne. Ana ganewa ai. Kuma mata sai su rena ka. Ke yasa za ga wani aure rigima shi ta ƙici ta ƙi cinyewa, saboda bai da tsafta, bai da kula. Kai malam, wannan malami Allah saka mishi da alkhairi, ya san halin mu sarai. Eh, yake cewa wa yujibu al-ihtikar libas, haka ne ko? Wa yujibu ihtikar libas, hakan yana wajabta a wulaƙanta kayan mutum. Wa kullu zalika makruhun, wannan duka makaruhi ne, manhiyun anhu, abu ne da aka hana. Fa khairul umuri awsatuha, mafi alherin abu dai a yi mai tsaka tsakiyar shi ko? To sai al-mubalagatu fil ma'akili wal masharibi. Al-mubalagatu fil ma'akili wal masharibi, haka ne? Wuce iyaka wajen ci da sha. Malam an zo wurin don maciya ne mu malam na gaske. Ahalut tarafi, 'yan duniya, 'yan wadaƙa, tajiduhum yughaluna fil akli wa shurbi, za ka samu suna wuce iyaka wurin ci da sha. Fala ya'kuluna min at-ta'ami, ba sa cin abinci, wala yashrabuna min ash-sharabi, ba sa shan abin sha, illa a galahu samana, sai mai tsada. Eh, wani fa girman kai yake hana shi ya ci abinci daidai shi, sai ya tafi shagon da aka fi ƙarfinsa. Mafi yawa abincin da ake takama a shaguna, ban so in kira sunan wani shago a nan saboda kada in bata musu kasuwanci, amma wallahi ƙarya ce kawai ake zuwa gurin ayi, ƙarya ce, amma ba wani abinci gare su ba da ya fi na wasu. Je isai ɓarin kaza ₦5,000, ɓarin kaza wanda da ya cika kuɗi kaɗan Zai sai full kazan gidan shi kowa ci. An fahimta? Amma zai sai ɓari. Ya je shago kaza ce mu fa a wuri kaza muke cin abinci. Ko ba kaki ba? Sai ya faɗo wani babban wuri. Ko sauka kai a hotel a ce maka za a yi maka abinci filet ɗaya amma naira dubu kaza ne ko kaza yake, a faɗo kuɗi masu yawa, sai ka fita waje ka siyo abincinka na talaka, ka zo ka shiga ciki ka ci abincinka. Ko ba haka ba? Sauran kuɗinka ka yi amfani da shi. Yake cewa wasu mutane ba su cin abinci sai mai tsada, ba su shan abin sha sai mai tsada. A ce maka ruwan roba naira 2,000. An taɓa yin taro a wani hotel a nan garin, aka gayyace mu, taron musulunci ne. Yake dai mun san an rena malaman addini. Abincin da ake ba malamai babu girmama ciki, kuma daga gwamnati. Taro ne akan matsalar musulunci ake yi. Wani abu ya taso musulunci, malamai ba su yadda ba, suna so a gyara. Aka kira jami'ai a yi zama. Wannan zaman ina nan. Aka je aka ba abinci ana ci. To iya abinci aka sai maka, in kana so za ka sai shayi da kuɗinka. Wani muna zaune yasa aka kawo mana Lipton. Lipton wannan Lipton da mun san yellow Lipton nan. Aka ɗan saka shi da suga muka sha. To ina ga kuɗin da ya biya kai 10,000. Ka duba irin wannan asara da irin wannan barna. Ruwan zafi ne ordinary, ba komi ciki, a wata ya buta ba komi ciki, ƙarya ce kurum. Sai suga a wata yar takarda. To takarda eh takarda muka saya Lipton, ba mu wuce mu uku ba. Kawai wani mutum ya zo maka da ɗan tsukakken wando, eh wai shine mai ba da abu. Kaga wannan barna ce. Dole sai ka sha Lipton, ba ka barin shi.
Doka ne a wurin wannan zaman.
Eh.
Sai za ka zauna a wannan hotel ko wani abu.
To.
Dole sai ka sai wani abu.
A to ban zama.
Kamar kuɗin zaman ne ake sa.
To kaga wannan, a nan na ga wannan da ido na. Allah ya gyara zuciyarmu. Wala yardona illa bi anfusil ashiya. Wani baya yadda ya karɓi wani abu sai mai tsada, wa afkharuha, da wanda yake mafi alfahari. Ana ganewa? Ka saba da cin abinci daidai wa daida. Ba a ce ka je ka ci abincin da zai sa ka rashin lafiya ba, wannan ko ba daidai ba ne. Kuma ya kamata duk mai abinci ya gyara abincin shi, musamman mai sana'a abinci, saboda kula da lafiyar mutane. Ana ganewa ko? Saboda kula da lafiya. Eh. Bana a wajen aikin hajji hukumar Saudiya gaba ɗaya ta hana tukari sai da abinci. Me yasa? Su a wurinsu tikari suna yin abinci ne illegal. 'Yan takari abincinsu ba bisa ka'ida ba, domin su a gwamnatance sai sun baka ka'ida da dokoki da fom ka cika, in aka samu matsala a abincinka ya cutar da mahajjata, tunda aikinsu ne kare lafiyar mahajjaci. To idan abincinka ya cutar da mahajjata za ka ɗanɗana ku daga duk komi sai ka yadda. Su ko tikari ba a ma yadda da zaman su ba, ba su kan ka'ida, sai zamana mai dole ba masa ciki. Wannan shekarar ba wai kaɗai an hana su ba ne, gida gida in kana da tikari a gidanka yana aiki, za a shigo gidanka a kama shi a ɗaukai a yi jidda da shi, wani ma a ƙasar a dawo da shi gida, sai idan an gama aikin hajji ya fito. Bana ko ɗaya ba a bari ya aikin hajji ba, ko ɗaya sun hana, sun ɗauki tsauraran matakai. In ka ga yadda ake bin ɗan adam. Amma duk da haka wasu mutanenmu sai da suka sha, kuma duk da haka mutanenmu sai da suka yi abincin. Da kanmu muke barin abincinmu duk lungun da suke, mu je mu sai abincin tukarin nan mu ci, domin su suke cika gishiri daidai bakinmu. Wancan ba gishiri. An lura? Su ne suke zuba magi irin bakinmu, su suke dafa abu ya dahu ya dafe, su kuma wancan menene?
Habdon kai ka ji wani a kawo ma kwai ka kasa ci. Duk abin da za a baka abincinsu dai ba daɗi. Kaza yadda ka san an jiƙa garin rogo, ba dai daɗi. Amma duk abin da ka siya wurin tukarin nan sai ka cinye ka suɗa kwano. To tun da akwai urfu, inda shugabanninmu za su yi magana da su, a yi musu ƙa'ida su riƙa yi wa mutanenmu abinci, ko a ɗauki wanda za su dafa mana, a ɗauko tukarin tun da su ne yarenmu, su ne al'adarmu, su suka san mu, su riƙa dafa mana abinci. Amma wallahi mutanenmu nan suke barin abincin dan bai musu ba. Yaushe za ka ɗauko jan fata ya dafa baka fata abinci? To ta ina zai ma fara? Don haka abincin gashi zube ba a ci saboda ba daɗi, ai ta wahala. In ka shiga kasa na shago ya gama buga maka larabci, ka ba shi kuɗi ya zuba ma abin da ya ga dama, ka ci wanda zai ci, ka bar wanda za ka bari. Eh, saboda al'adar ba ɗaya ba. Tun a jirgi misali za ka fara cin abinci mara kan gado. Wani lokaci can za mu umara da mutane, wani malami ɗan Zamfara, mutumin kirki, yana da daɗin mu'amala. An ɗebo malamai duk za su je Zamfara, sai aka aje ga ni nan ga nan, muna nan zaune. Malam daga ina? Na gaya mai daga inda nake. To ana nan sai jirgi ya tashi. Da jirgi ya tashi ya rabu da ƙasa ya sama, sai ce gabata malam, yanzu fa sai yadda Allah ya damu. Na ce gaskiya ne malam, ai can ƙasa ma duk sai yadda ya damu. Ya ce to kuma gaskiya ne, gaskiya ne. Aka kawo abinci, aka ce mai fish ko chicken. Shi kawai ƙarshen magana tun da fish ne na ƙarshe kawai ya ce fish. Suka ba shi ko ya kasa ci, saboda irin abincinsu daban, irin abincinmu daban. Aka yi magana da su suka canjo mai abinci dai, duk da su suna kula da dan adam. Ya ci wannan wanda ya ji daɗi, ya ci wanda ba daɗi ya furzas. To Allah ya taimake shi, komai yana ci. Mutumin nan da aka zo kan wani abu fari, shi dai abin fari kawai yake, bai da zaƙi, bai da ɗaci, bai da tsami, kawai haka yake sakatab. Ya ɗanɗana ya aji. Ba ni manta wannan abu, ya sake ɗanɗanawa ya aji. Daga ƙarshe sai gaba ta mala, na ce Allah taimake mala, ya ce wanga ɗaya buwaye ne. To kaga bi ba da duk abin da suka kawo sai da ya ci. To aiko sai ciki nan da sai lalace. Ko wanga ɗaya buwaye ne. Kaga su irin wannan abu ne mai kyau, kamar abin nan na hakon. Na hakon su yi magana da hukumar Saudiya a nemo baƙaƙen fata su riƙa yi mana abinci. An lura? Za a iya yi, za a iya haɗawa da na can ko a tafi da masu abinci na, amma alhazai na cutatuwa wurin abinci. Abincin larabawan nan ba daidai mu ba ne. Ba abincinsu daban, namu daban, harshensu daban, namu daban. Kuma ba yadda za a mutum ya riƙa cin abin da ba abincinsa ba, wahala zai ta yi. Ana ganewa? Ko da gari ka bari yanzu misali ka shiga Nijar, akwai wata ci masu irin abincinsu mu ba mu iya ci ba. Mun je Ghana akwai abincinsu da ba mu iya ci ba. Wasu wuraren sai dai ka daure kaɗan ci kaɗan. Amma wasu wuraren kuma don Ghana akwai Hausawa kamar Zabarmawa da ire-iren wannan. Idan muka je wajen mutanen da suke kusa da sai ga abincinsu ɗaya da namu, komi ɗaya ne, ba bambanci, nan kawai abinci zaka ci. Amma in aka yi wani yankin kuma daban, yanzu ko nan Najeriya in kai yankin Yamure ka iya cin abu abincin da nasu wanda suke haka ba ka iya ci ba. So akwai abincin da zai ciwu, akwai abin da bai ciwuwa. So yana da kyau hukumar na hakon ko wasu mutane a tafi musu da masu abinci daga nan, sannan a tafi da irin abincinmu na nan da duk abin da aka san muna buƙatar shi, saboda mu samu ci abinci. In ba haka ba, babu samu yadda ake so. Abinci ne mai ɗan karen tsada amma mara amfani, tunda ba ya ci. Kaga tsadar shi ai bata biya abin nan ba. To Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu.
Wala yaktafuna fil wajbati alwahidati bi naw'in wahidin aw naw'aini min at'ami. Wasu mutane fa, wato a mil ɗaya, mil ɗaya san mil ci ɗaya, ba sa tsayawa akan nau'in abinci ɗaya ko nau'i biyu, a'a, abinci ne za ka gani iri-iri. Ana ganewa? Abinci iri-iri. Wato wani abin ina ƙoƙarin in rufe shi ne, amma kuma yana da kyau a yi bayani mutane su gane. Wasu mutane ba mu ba, waɗanda Allah ya sa aka sauke su a manya-manyan hotel, kwana ɗaya magana ake maka ta wajen miliyan. Ana ganewa? Kwana guda nan aka sauke. To an sauke wasu abokan karatunmu ne sun tafi ta irin wannan hanya. To wani mun haɗu da shi a nan Ka'aba ne, ya matsa cewa mu je inda yake. Muka shiga wurin, tsakani ga Allah ana wulakantar da kuɗin al'umma ba kaɗan ba. Wuri ne da ake da abinci, ba zan iya gaya maka nau'in adadin nau'in abincin ba, kuma duk abin da kake so da yake su su ne, wasu wasu ne. In fura kake so, fura ta gaske, nonon gaske, kindirmo mai sanyi, yogurt, ruwa, kaji, farar suya, abubuwa iri-iri. Wasu mutanen ma suka ci suka ta rashin lafiya. Abinci iri-iri, to me ma za ka iya ci? Wannan abincin in ka ci shi so ɗaya ba ka da buƙatar wuni ka sake cin wani abu. Kwarai kuwa, saboda abinci ne wato fiye da ba ka tsammani. Ya aka yi? Sai aka ce nan abinci ne na irin mutane kaza, kuɗin al'umma ne ake haka da su, suna nan suna fama da yunwa. Mutum ya ɗauki kaza guda ya ɗan yaga, a ɗauki nan gaba ɗaya abinci kamar teburin nan a banka a bola. Na ce yanzu bai dace wannan abincin ba a fita da shi waje, ga wasu can ba su da guzuri, a samu koda take away ne a zuzzuba a riƙa ba mutane suna ci. Abinci na gari, abinci na gaske, amma bola ya nufa. Kuɗin al'umma ne, kuɗin al'umma. Ga kuma al'umma can tana fama da me? Da yunwa. Duk kwanakin da za a yi haka ne, za ka zo ne kawai ka shiga ka ci abin da kake so. Shi yasa gurin sai wani da wani, ba kowa ba ne, sai wane da su wane, su kadai ne a gun. Barna dai kana neman israfu da attarafu, wannan iyaka kenan. Ka duba ka gani, menene buƙatar mutum ya kashe kusan miliyan 1 kwana ɗaya? Me ya a gurin? Eh, waɗanda suke kwana a sauran wurare me ya same su? Waccan ƙasa ba irin tamu bace, ko ina akwai tsaro. Abin ba daɗi. Wannan abin ba haka ya kamata ba. Kuma wannan fa da sunan musulunci, ko ba haka ba? Da sunan addini yake haka. Ce wannan su ne ma'aikata, don haka za a zuba kuɗin al'umma, kuma sai a yi shiru a ce an yi daidai. Ba yi daidai ba, ba daidai ake yi ba, kawai a gyara. Wasu mutane ba su cin nauyin abinci ɗaya, bal labudda an tatawi sufratu alwahidati ala anwa'in wa ashkali min al'atima. Dole ne teburin abinci